العالمين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله آجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم. الله صلى الله عليه وسلم. Barkanmu da wannan dare mai albarka wanda muke dare na Juma'a. Muna roƙon Allah ta'ala ya karɓi ibadunmu, shi karɓi ayyukanmu, albarkan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Za mu ci gaba da ɗauraya da tsokaci akan wannan matsala, wannan ƙadiyar da take ta faruwa a kwanan nan. Kamar yadda jawabi na ya gabata a shekaran jiya, wanda alhamdulillah ‘yan uwa, kamar yadda jawabi ya gabata, wanda shekaran jiya na yi zama na farko akan wannan ƙadiyya da ta shafi nikahul mu'aqqat da nikahul mutu'ati, wanda an saurari jawaban Maulana Farfesa Ibrahim Makari hafizahullah a cikin karatun da ya gabata na shekaran jiya ranar Asabar a cikin karatun Muwatta Malik. Kamar yadda na rubuta a sama cewa babu inda Maulana Farfesa Ibrahim Makari ya halatta auren mutu'a. Wannan saɓanin yanda mutane suke yaɗawa wasu daga cikin mutane, har ma daga cikin ɗalibai waɗanda hankalinsu ya kamata a ce sun wuce wannan gurin, ba ɗalibai ba, har waɗansu malamai waɗanda malamai ne, alhamdulillah tabarakallah, wanda mun rasa gane shin son rai ne ko kuma ƙiyayya ce yasa suke tattauna wannan matsalar da cewa Maulana Farfesa Ibrahim Makari ya halasta auren mutu'a. Ɗaurayan da zan yi shine akan jawaban Dr. Ahmad Al-Azhari, Allah ya ƙara masa yarda. Na saurari jawabansa ɗazu na kusan minti 18, bayan jawaban da ya gabatar shekaran jiya kusan minti 20 da wani abu, ya dage dai sai ya kuskurantar da Maulana Farfesa Ibrahim Makari, Allah ya ƙara masa yarda, wanda mu ba mu ce ma'asumi ba ne ba. Farfesa Ibrahim Makari ba ma'asumi ba ne ba, amma wannan matsala tattauna ta, a ɗauko asalinta, me malamai suka faɗa a kanta. Ya dage akan cewa an halatta auren mutu'a, ya dage akan cewa an ba da fatawa auren mutu'a, wanda hatta akwai jawaban Dr. Idris Usman Hadeja, Allah ya saka masa da alkhairi, ya yi jawabai sosai, ya yi ɗauraya akan wannan matsalar. So a cikin maganganun nasa shi Dr. Al-Azhari kamar yana ishara akan jawaban da Dr. Idris ya yi, da har wasu maganganu a cikin jawabansa na nuna cewa ba a fahimci matsalan ba ne, ko ba a kuma makaranta, akwai ƙarancin karatun zaure da sauransu, wanda wannan abun bai kamata a same shi ba a cikin mabiyan Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara masa yarda. Bai kamata a same shi a cikin ɗan ɗariƙan Shehu Tijjani ba. Yana da kyau mu zamo masu yawa juna uzuri. Idan matsala ta taso, mu tattauna ta a ƙasa. Wallahi wannan jawaban da nake yi, da an tattauna an bi abun a ƙasa, da ba buƙatan in fito a live ina jawabai ko ina waɗansu magana, ina wata magana abin da ya shafi wannan matsala. Amma farko wannan ƙadiyar Dr. Ahmad Azhari bai tuntuɓe Farfesa Ibrahim Makari ba akan wannan ƙadiyar. Me yake nufi? Shin ya ba da fatawan auren mutu'a ne, ko akwai abin da bai fahimta bai fahimtar da shi masalan? Amma ya fito a duniya ka nuna cewa kuskure ne, nikahul mutu'ati shine nikahul mu'aqqat, wanda kuma wannan akasin abin da malamai suka tabbatar, abin da ilimi ya tabbatar kenan. Za mu karanta a cikin littattafan magabata, wanda a ɗayan ɓangare wanda zai tabbatar da cewa annikahu bi niyyati talaqi shi din ne annikahul mu'aqqat. Annikahu bi niyyati talaqi akan sa ake magana. Maulana Farfesa Ibrahim Makari ba inda ya ba da fatawan ajiya a wurin mutu'a, babu. Ba wanda ya isa ya kawo mana inda ya ce ajiya a wurin mutu'a.
Hasali ma kwata-kwata maganar tasa ba ta da alaƙa da auren mutu'a. A cikin jawaban nasa ya faɗa cewa auren mutu'a ijma'in malamai sun haramta. Yace duk da an samu wasu daga cikin malaman Ahlus sunna sun halatta. Yace sabanin yan Shi'a, su sun halatta auren Shi'a kuma auren mutu'a kuma suna yi. Yace amma shi nikahul muaqqat shi abu ne wanda yake halal ne, ja'izi ne. ‘Yan uwa, kamar yadda na faɗa cewa Ibn Qudama ya yi magana a cikin littafinsa Al-Mughni. Idan muka duba Al-Mughni, juz'i na 7, shafi na 573, Ibn Qudama yake magana akan wannan aure, abin da ya shafe annikahu bi niyyati talaqi, wanda shine annikahul muaqqat. Sannan mun faɗi bambancin su. Yana da bambanci tsakanin da shi zawajul mutu'ati da zawajul muaqqat, suna da bambanci. Kamar yadda muka faɗa cewa shi wancan auren mutu'a akwai sharɗin da ake gindayawa gurin wato ƙulla auren. Aure ne da mutum zai aure mace wata ɗaya ko wata 2, shekara ɗaya ko shekara 2, ala ayi halin dai ana haddada mudda na ƙarewan auren. Za a yi agreement tsakanin miji da matar da ahalin matar. Wannan shine nikahul mutu'ati. Wannan shine malamai suka haramta, ijma'in malamai. Duk da shi karan kansa akwai aqwalu akan auren mutu'a, kamar yadda a cikin sahabban manzon Allah sallama an samu waɗanda suka yi maili a kai, wanda akwai ƙaulin Abdullahi dan Abbas, har ya koma ga Allah a ce an ce bai taraju'i ba. Duk da Ibnu Ashur a cikin littafin sa, Musa Ibnu Ashur, babban malami mai littafin At-Tahrir wa Tanwir, a cikin wannan tafsirin nasi Ibnu Ashur kamar ya kawo ruwayoyi da ke nuna cewa Ibn Abbas ya yi taraju'i akan wannan kauli nasa akan halatta auren mutu'a. So ala ayi halin da su yan Shi'a sun halatta auren mutu'a kuma suna yi. ‘Yan uwa, shi kuma wannan annikahu bi niyyati talaqi shine annikahu muaqqat wanda Maulana Professor ke magana akan sa kenan, baya magana akan auren mutu'a. Shi wannan auren mafi yawan malamai sun halatta, ja'izi ne, za mu karanta a cikin littafai. Saboda haka yana da kyau mu fahimci cewa annikahu bi niyyati talaqi da annikahu muaqqat abu ɗaya ne. Wancan nikahul mutu'ati da annikahu ila ajalin shine wanda malamai suka haramta, shine auren mutu'a, shine ijma'i, aka yi ijma'i akan haramcinsa da wasu hadisai, duk da hadisun an samu sabanin ranan halattawa, an samu saɓani a cikin ruwayoyin hadisan, ranan Khaibar ne ko Fathu Makka ne ko ranar wato, ala ayi halin dai an samu sabanin a wace rana ce manzon Allah sallama ya haramta auren mutu'a. Ibn Qudama yake faɗa a cikin littafinsa Al-Mughni, yake cewa wa in tazawwajaha bi ghairi shartin illa annahu nawa talaqaha ba'da shahrin aw idza qada hajatahu min al-baladi fan nikahu sahihun. Ibn Qudama yake cewa idan mutum ya aure mace da niyyar ba tare da wani sharadi ba, ya aure ta ba wani sharadi na karewan auren, illa annahu nawa talaqaha ba'da shahrin, sai dai yayi niyyar zai sake ta bayan wata ɗaya, aw idza qada hajatahu min al-balad, ko kuma yayi niyyar zai sake ta idan ya gama bukatunsa da yake a wannan ƙasar, tun ne ya je ƙasar waje, ya je karatu ko ya je kasuwanci, sai ya waɗansu kwanaki a wannan ƙasar, sai ya gama ce ya aure ta. Da ya aure ta yayi niyyar a zuciyarsa ga randa zai sake ta. Ibn Qudama yake cewa fannikahu sahihun, aure ya inganta. Fannikahu sahihun, auren ya inganta. Wannan inji Ibn Qudama a cikin littafinsa Al-Mughni, mujalladi na 7, shafi na 573, Al-Mughni na Ibn Qudama. Sai na biyu, Al-Imam an-Nawawi yana faɗa a cikin littafinsa Rawdatu Talibina, idan muka duba juz'i na 7, shafi na 19, yake cewa yana magana akan wannan aure an-nikah bi niyyati talaqi, yake cewa launawa ta'qitan nikahi walam yashtarithu fil aqdi sahha nikah. Ibn Qudama, Imam an-Nawawi yake cewa idan mutum ya aure mace amma yayi niyan ga lokacin karewan auren, ga lokacin da zai sake ta, walam yashtarithu fil aqdi, amma bai sharɗanta shi a cikin ƙulla auren ba, Ba a yi sharaɗi ba, ba a yi agreement ba gurin ɗarma auren. Imam Nawawi yake cewa sahhan nikahu, wannan auren ya inganta. Auren ya inganta. Magana ta biyu kenan ta Imam Nawawi. Mun kama maganar Ibn Qudama, mun kama maganar Imam Nawawi. Na uku shine idan muka kuma ɓarayin Wahabiya, ɓarayin Wahabiyawa maƙiya manzon Allah sallallahu alaihi, wanda daga cikin su an samu wasu sun fito, da yake duk wanda haka ya fito a cikin su to mafi yawanci yara ne wanda suke ba sa karatu, ba san ina karatu ya dosa ba. Amma har yanzu ba mu ji manyan su ba, farafisa ɗin su sun fito suna maganganu a kai, ba mu ji jawaban su ba, ba mu ji abin da nasu ba, sai dai mun ga wasu yara wanda ba su kai a kula su ba suna zage-zage a kai, wanda muna gaya muku, muna nanata muku, Professor Ibrahim Makari baya da lokacin ku, baya da lokacin kula tsageru irin ku, saboda ba sa'an ku ba ne ba. Ibn al-Qayyim yake faɗa a cikin littafinsa Zadul Ma'ad, mujalladi na 5, shafi na 183. Me Ibn al-Qayyim yake cewa? Yake cewa al-farqu baina nikahil mutu'ati, ya ce bambanci tsakanin auren mutu'a da aure wanda yake da niyyar saki. Yace wa hadha, wannan, ya ce annal mutu'ata, ya ce shi aure na mutu'a yushtaradu fiha al-ajlu, ana sharɗanta ajali a cikinsa, ana agreement, ana sharɗanta cewa ga ran da auren zai ƙare, wata ɗaya ko wata biyu, sati ɗaya ko sati biyu, shekara ɗaya ko shekara biyu, ko dai ala ayyi halin wani lokaci ne. Ana mene? Ana yin agreement, ana sharɗanta lokacin ƙarewan auren, shi auren mutu'a, in ji Imamu Ibn al-Qayyim Jawziya. Yake cewa amma haza, amma wannan aure wanda yake annikahul muakkad ko annikahu bi niyyati talaqi, duk abu ɗaya ne. Yace walam yushtarat fihi al-ajalu, ba a sharɗanta ajali a cikin sa ba, ba wani ajali da aka sharɗanta cewa ga sanda auren zai ƙare. Wa inna ma nawahu fi nafsi, ya ce sai dai shi mijin yayi niyya a zuciyansa garan da auren zai saki matar, garan da auren zai ƙare. Wannan shine bambancin auren mutu'a da aure da niyyan saki. Ku ji da kyau, in ji Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a cikin littafinsa Zadul Ma'ad, shafi na 183. Zance Ibn al-Qayyim kenan. Maganar da Farfesa Ibrahim Makari yake yi kenan, shine an-nikahul mu'aqqat. Kaga dama ka ci an-nikahul mu'aqqat, kaga dama ka ci an-nikahu bi niyyati talaqi, duk abu ɗaya ne. Shi kuma wancan nikahul mutu'ati ne, shine an-nikahu ila ajali. Bambancin su shine shi wancan auren mutu'a sanda za a kulla shi za a sa sharadin cewa ga sanda zai kare. Shi kuma wannan aure wanda yake da niyyar saki ne, ba wani sharadi, ba wani agreement, a zuciyanka ka kudurta da ga sanda zaka saki matar. Shine bambancin su. Idan muka duba na huɗu, Allajnatu Da'ima. Allajnatu Da'ima, ƙungiyar da ke ba da fatawa a duniya da ke Saudiya, sun yi fatawa. Bara mu ji fatawan da suka ce. Suka ce iza tazawwajaha bi niyyati talaqiha ba'da intihai ad-dirasati aw al-amali wa lam yashtarit dhalika fil aqdi fannikahu sahihun fi qawli jumhur ahli al-ilmi. Lajnatu Da'ima tace idan mutum ya aure mace bi niyyati talaqiha ba'da intihai ad-dirasati, da niyyan zai sake ta bayan ya gama karatun da yake yi, ya je ƙasan waje ko ya je wata ƙasa zai yi karatu, misali zai yi shekara 2 ko shekara 1, ya je ya aure mace amma da niyyan zai sake ta bayan ya gama karatun nasa, awil amali ko aiki, aiki ne ya je zai yi a ƙasar waje, ya aure mace da niyyan zai sake ta bayan ya gama aikin nasa, walam yashtari zalika fil aqdi, amma bai sharɗanta wannan a cikin ƙulla auren ba, da zan ba a yi sharaɗi ba, ba a yi agreement ba yayin da za a ƙulla auren, fannikahu sahihu, suka ce aure ya inganta fi qawli jumhur ahli ilmi, a cikin zancen mafi yawan malamai. Wannan kan mafi yawan malamai jumhuri sun tafi akan cewa aure ya inganta. Lajnatu Da'ima, ƙungiya da ke ba da fatawa da ke Saudiya, abin da suka faɗa kenan. Idan muka duba Lajnatu Da'ima, mujalladi na 18, shafi na 448, daga ciki akwai ƙaulin Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah al-Harrani ya faɗa a cikin littafinsa Majmu'ul Fatawa, wanda gashi zan ɗaga zan karanta mu ji me Ibn Taymiyyah ya faɗa.
akan wannan ƙadiyar. Saboda haka duk wanda ka gana zage-zage akan wannan ƙadiyar, na cewa an ba da fatawan ajiya a auren mutu'a ko an buɗe babin ɓanna, an buɗe kaza, jahili ne, baya karatu. Jahilai kawai suke wannan shirme. Akwai wani yaro Asadul Islam, yaro tsagera, wanda baya da aiki face cin mutunci da zage-zage. Saboda haka shi harka addini ba zagi ba ne ba. Idan ka ga an zo da abun da baka da ilimi a kai, to ka koma makaranta, ka je ka yi tambaya ko ka je ka ci gaba da karatu. Amma wannan mas'ala ce wadda take sananniya a cikin littafai. Shekaran jiya mun karanta fatawan Bin Baz akan wannan kadiyar. So wannan ga Majmu'ul Fatawa a hannuna, gashi zan karanta. Majmu'ul Fatawa gashi na Ibn Taymiyyah ne. Idan muka duba a cikin Majmu'ul Fatawa, mujalladi na 33, shafi na 109, gashi ya bambanta tsakanin auren mutu'a da aure da niyyar saki. Wanda ya ce wai abu ɗaya ne, wai ka dibe mutum wanda yake yi masa kallon malami, har ma ya kai matsayin dokta, da yake doktan nasa doktan lugha Arabiya ne. So wannan bai kamata ba a ce idan ana maganan fiqhu da usul ɗinsa, daktan ja'a Zaidun, ra'aitu Zaidan, marartu bi Zaid yana magana ba. Wannan ba ɓarayin li'irabi ba ne ba. Eh, wannan ba ɓarayin li'irabi ba ne ba. Kuma kai wani ya ce na yi rashin kunya ko na zagi wani, ba wannan na zaga, ba na zagin kowa, ban ci mutunci kowa ba. Amma dai abin mamaki ne wannan mas'alar mutum ya fito yana zage-zage a kanta ko yana habaici a kanta. Har ka ɗauko wai risala da Askari da Muktasar. Kai kana nufin Farfesa Makari bai san da risala ba? Kana nufin bai fahimci risala ba? Kana nufin bai fahimci Askari ba? Wannan wani irin rashin tunani ne. Ka kalli irin Farfesa Makari ka ce wai za ka ɗauko masa hujja a cikin risala. Kana nufin bai fahimci risala ba kenan. So wannan gashi a cikin Majmu'ul Fatawa. Subhanallah, gashi kuma wutan ya ɗauke. A cikin Majmu'ul Fatawa, to in za mu karanta haka duk da wutan ta ɗauke, amma za mu karanta haka insha Allah. Ibn Taymiyyah yake cewa wa amma nikahul mutu'ati idza qasada an yastamti'a biha ila muddatin thumma yufariquha, misla al-musafiri alladhi yusafiru ila baladin yuqimu bihi muddatan fayatazawwaju wa fi niyyatihi idza 'ada ila watanihi an yutalliqaha. Yace walakinna nikaha aqadahu aqdan mutlaqan. Yace fa hadha fihi thalathatu aqwalin fi madhhabi Ahmada, qila huwa nikahun jaizun wa huwa ikhtiyaru Abi Muhammad wa huwa qawlu al-jumhur, wa qila innahu nikahu tahlilin la yajuzu, inji Ibn Taymiyyah. وروي عن الأوزاعي وهو الذي نصره القاضي وأصحابه في الخلاف، وقيل هو مكروه وليس بمحرم. Ibn Taymiyyah yake cewa wa hadha والصحيح أن هذا ليس بنكاح متعة ولا يحرم، وذلك أنه قاصد للنكاح. Bayan Ibn Taymiyyah ya kore jawaban malamai, ya ce Auza'i ya haramta, Imam Ahmad ya ce makruhi ne, amma ƙauli mafi inganci, inji Ibn Taymiyyah, ya ce wasahihu anna hadha laysa bi nikahi mutu'atin. Yace wannan ba auren mutu'a ba ne. Mutum ne ya je ya tafiya, ya je ya samu mace ya aure ta da niyyar idan ya dawo, idan ya gama karatun da zai sake ta. Yace akwai waɗanda suka ce auren mutu'a ne, amma ƙauli mafi inganci, inji Ibn Taymiyyah, laysa bi mutu'atin, inji Ibn Taymiyyah. Wasahihu, ƙauli mafi inganci, anna hadha laysa bi nikahi mutu'atin. Yace wannan ba auren mutu'a ba ne, wala yahrumu zalika, ya ce kuma baya haramta, ba haramun ba ne. Wannan fa shine magana da Farfesa Ibrahim Maqari yayi, ba daɗi ba ƙari. Amma saboda son rai da son zuhuri, ka fito a media kana ɗauko risala da Askari da Muktasar da sauransu, wai za ka kafa hujja kan cewa auren mutu'a haramun ne. Waye bai san auren mutu'a haramun ba ne? Tun ba ma da waye muke karanta risala, Tun ba ma da waya muke karanta Izziya. Ba wanda bai san auren mutu'a haramun ba ne ba. Ba a magana akan auren mutu'a, ana magana akan annikahu bi niyyati talaq. Ana magana ne akan annikahul muaqqat. Shine dai nafsin auren annikahu bi niyyati talaq. Saboda haka yana da kyau idan akwai abun da ake boyewa dama a zuciyanka, ka fake da wannan kadiyar ka fito a media kana rashin ladabi, so lallai ba za mu ji kunyar mu fito a media ba mu yi rashin ladabi a kanka. Eh, faman ja'ana bis sulhi fasulhu da'abuna, faman ja'ana bid diddi jinahu bid diddi. Ba za mu zage kowa ba, ba za mu ci mutuncin kowa ba, amma kadiyar da ka tattauna ita za mu tattauna. Ita za mu tattauna. Sa'annan kai ka san cewa Farfesa Ibrahim Makari ba sa'anka ba ne ba, ba tsaranka ba ne ba. A ilmance duk abin da ake tinkaho da shi a duniya ba tsaranka ba ne ba, komai ne. A komai ya fi ka wallahi. A komai ya fi ka, akramakallah. Komai ake tinkaho da shi ya fi ka. Tazaranka kai da shi sama da ƙasa ne. Amma ga saboda mutum ya je ya ɗan ci, ya ci kubza da sauransu, ya fito yana rashin ladabi akan manya. Har ka fito kana magana wai ka ɗauko risala, wai gashi abin mamaki risala. Risala ba. Ka ɗauko Askari, kana nufin bai fahimce su ba. Bai gane ba, kai ka gane. Saboda haka wannan sabgar ba sabgar li'irabi ba ne ba, kamar yanda na faɗa, sabga ce ta malamai sun tabbatar, yana ciki a cikin littattafai. Saboda haka ƴan uwa, wannan a taƙaice kenan, a kan wannan jawaban zan takaita, lura da wutan ta ɗauke kuma ba haske yanda ya kamata. Akwai jawabai masu yawa, akwai littattafai masu yawa da ya kamata mu karanto a cikinsu, amma saboda rashin wutan za mu taƙaita a nan. Muna roƙon Allah ya mana muwafaƙa. Albarkar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi. Kuma saura na ji wani ce na yi raddi ko na yi zagi akan wani, ba ma zagi, kamar yadda na faɗa a cikin kalamai na. Za a ji wani wuri kila na kausasa da sauransu, so yana yiwuwa yanayin magana ne ka fahimci haka ko makamancin haka. Kamar yadda aka sani, ɗan adam ajizi ne. Muna roƙon Allah ya mana muwafaƙa. Albarkar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.